Jama'a barkanku da warhaka daga nan London, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Diego Maradona, ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙwallon ƙafa da suka fi yin fice a duniya, ya mutu yana da shekaru 60 bayan ya yi fama da bugun zuciya. A jamhuriyar Nijar kuwa ana ci gaba da makokin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Tanja Muhammadu, wanda ya rasu yana da shekaru 82 a duniya. Bayan makonnin da aka kwashe ana faɗa kuwa, Firayim Ministan Ethiopia ya yi watsi da ƙoƙarin da ƙasashen duniya ke yi na kawo ƙarshen rikici a lardin Tigray. Shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafar ƙasar Argentina Diego Maradona ya rasu yana da shekaru 60 a duniya. Yana ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙwallon ƙafar da suka fi yin fice a shekaru 50 ɗin da suka gabata. Rahotanni sun ce ya yi fama da bugun zuciya. Maradona ya jagoranci ƙasarsa zuwa nasarar da suka yi a gasar cin kofin duniya a shekarar 1986, inda ya zira ƙwallaye masu daraja, ciki har da ƙwallon da ya zira a raga da hannu a wasan su da Ingila. A ɗaukacin rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa, Maradona ya yi ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, sannan daga baya kuma lafiyarsa ta taɓarɓare. To ga abin da wakilin BBC Ollie Foster ya ce game da ɗan wasan.
Shahararren ɗan wasa ne da ya kawo sauyi a wasan ƙwallon ƙafa ta hanyoyi da dama. Ya jagoranci tawagar 'yan wasan ƙasar Argentina a shekarar 1986, kuma shi ne kaɗai mutumin da ya wa tawagar da ta ci gasar ƙwallon ƙafa kyaftin, sannan kuma ɗan wasan da ya fi kowa cin yawan ƙwallaye.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda ake ci gaba da jimamin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Tanja Mamadu, wanda ya rasu yana da shekaru 82. Marigayi Tanja dai tsohon soja ne kuma ya hau mulki bayan da ya nasara a zaɓe. Sai dai an hambarar da shi a wani juyin mulki bayan yunƙurin yin tazarci dai da tsarin mulki ya haramta masa. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
A ƙasar da ta saba da juyin mulki, Mamadu Tanja ya yi ƙoƙarin ganin cewa sojoji sun zauna a barikinsu a shekaru 10 da ya kwashe yana mulki. A ƙarƙashin mulkinsa, al'amura sun ɗan daidaitu ta fuskar siyasa a Nijar ɗin. Zuwan tsohon kanar ɗin kuma ya rufe wani babi na zaman zillimi a ƙasar. Tauraronsa ya soma haskawa ne a fagen siyasa a shekarar 1999 bayan wani mummunan juyin mulki inda aka hallaka Janar Bare Mai Nasara bayan ya kwashe shekaru 3 kan gadon mulki. Tun farko shi ma ya kwaci ikon ne ta hanyar juyin mulkin. Bayan mutuwa Bare, Dawuda Malam Wanke ya jagoranci gwamnatin wucin gadi ta soja wadda bata daɗe ba ta miƙa mulki ga farar hula. Wanda ya lashe zaɓen shine kanar mai ritaya Mamadu Tanja. Ya zage dantse wajen tunkarar ƙalubale iri-iri kamar matsalar yunwa da ƙasa ke fuskanta akai-akai, wadda ta sa mutane da yawa dogara da kayan agaji. Shugaba Mamadu Tanja ya ƙaddamar da manyan shirye-shirye da suka hada da matatar mai ta farko a ƙasar, da ginin madatsar ruwa a kogin Isa, da kuma buɗe sabbin wuraren haƙar uranium a arewacin ƙasar. A wa'adin mulkinsa na biyu, kamar yadda ya ce, lokaci na ƙure masa na ya kammala ayyukan da ya sa a gaba, gashi kuma tsarin mulkin Nijar ɗin ya hana masa yin takara a karo na uku, don haka sai ya ƙoƙarin yin tazarci. Ya shirya ƙuri'an neman ra'ayin jama'a game da batun ƙara wa'adin mulkin shugaban ƙasa, ya yi watsi da sukar da ake masa musamman daga ƙasashen waje. A halin ruɗin da aka shiga, Janar Salihu Jibo ya jagoranci wasu sojojin da suka kawar da Mamadu Tanja. An ɗaure shi a kurkuku bisa zargin jefa ƙasa cikin haɗari. Bayan sakin Mamadu Tanja, ya koma rayuwa kamar kowane ɗan ƙasa har zuwa lokacin rasuwarsa a jiya Talata.
To gwamnatin Nijar ɗin ta yi shaidar zaman makoki na kwanaki 3 domin jimamin mutuwar tsohon shugaba Muhammad Tanja. Gobe ne ake sa ran binne shi a garinsa na Maine Soroa da ke gabashin ƙasar bayan an yi masa jana'iza ta girmamawa a birnin Yamai. Ministan matasa da wasannin motsa jiki Kasim Muktar ya yaba wa marigayin kan rawar da ya taka wajen ci gaban jamhuriyar Nijar.
Na san mutum ne mai tsananin dogaro ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda duk a lokacin da kamar wani abu ya taso, to ƙwarai yana maida shi ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ke Ba shi ƙarfin gwiwar jajircewa bisa kan dukkan abubuwan da ya nuha da manuhohin shi bisa kan ƙasa, musamman bisa kan da abin da zai shafa da shahoyi tabbatar da incin ƙasarmu, musamman bisa kan arzikin ƙasarmu na ma'adanai, da kuma tsayin daka don sabunta duk yarjejeniyar da ta shahi ƙasarmu bisa kan ma'adanai, kuma da sadaukar da kai da rayuwar shi da ya yi bisa kan sai Nijar an tono man feta, alhali ko ana nunawa kan cewa ba wani abu ba ne wanda za ya kamata a tono ko ya ma mutane unhwani.
To siyasar da marigayi shugaba Muhammadu Tanja ya yi ta ne a ƙarƙashin jam'iyyar MNSD Nasara. Mun tuntuɓi shugaban jam'iyyar reshen jihar Damagaran kuma ɗan majalisar dokoki Alhaji Abdu Adamu kan rashin da suka yi.
Ina tune shekarar da zai hau mulki, ana mumu horo na wanda za su hori wanda za su tsare birarkanmu na farti. Ya aiko mutum takanar ya ce a gaya mu mu kiyaye sata. Shi mulkin shi baya ƙamnar sata a ciki. Duk wanda ya sata kan shi ma shi bai buƙatar mulkin sata. Ya ce kowa ya tsaya abin da ya ga namu a tsaya a tsare, ka a mana sata mu kuma kan mai sata. Tun daga nan ne ba namijin nan ya imani da Allah ba mai yi sai Allah. Allah ya sa can ta hiye mishi nan.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Birtaniya ta sanar da cewa za ta ciyo bashin sama da dala biliyan 500 a wannan shekarar a ƙoƙarin da take na yaƙi da cutar corona. Birtaniya ta kuma zabtare irin kuɗaɗen tallafin da take baiwa ƙasashen waje da kusan sama da dala biliyan 5. Gwamnatin ta ce yana da wahala a gamsar da al'ummar Birtaniya ba da kuɗaɗen alhali suna kallon bashin da za a ciyo. Haɗaɗɗen daular Larabawa kuma ta dakatar da ba da biza ga 'yan ƙasar da suka fito daga ƙasashe 13 na musulmi. Ƙasashen sun haɗa da Somaliya da Libya da Algeria da Kenya da Lebanon da kuma Tunisia, sai kuma Turkiya da Iran da Afghanistan da kuma Pakistan har illa masha Allahu. Wata takarda ta ce an dakatar da takardun neman bizar zuwa aiki da kuma ta ziyara. To ana tsammanin shugabannin ƙasashen Afirka uku a Ethiopia a lokacin da wa'adin da aka baiwa dakarun Tigray na su miƙa wuya ke karewa. Prime Minister Abiy Ahmed ya ce zai gana da wakilan ƙungiyar tarayyar Afirka, amma ya bayyana yunkurin da ƙasashen duniya ke yi na kawo ƙarshen rikicin a matsayin wani abu da baya maraba da shi sannan kuma haramtaccen katsalandan. Dakarun Ethiopia dai sun shirya kai farmaki kan babban birnin Tigray na Mekele da zarar wa'adin ya cika yau Laraba. Ƙungiyar da ke neman 'yantar da mutanen Tigray ta lashi takobin ci gaba da yaƙi, har ma jagoran su na cewa wato a shirye suke su mutu wajen kare 'yancin da suke da shi na mallakar yankinsu. Jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya kan 'yancin Adam Michelle Bachelet ta ce ta kaɗu da rahotannin da take samu na cewa an girke manyan tankunan yaƙi na gwamnati da kuma makaman atilare a faɗin birnin na Mekele. Ƙungiyoyin agaji na fargabar rikicin ka iya haddasa yanayi mai muni na bil'adama, sannan zai dagula al'amura a yankin gabashin Afirkar. Akalla 'yan gudun hijira 40,000 ne kuma suka tsere daga yankin zuwa cikin makwabciyar ƙasar Sudan, inda hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa tana shirye-shiryen kwararowar mutanen da yawansu zai kai 200,000 a watanni 6 masu zuwa idan har faɗan ya ci gaba kenan. To a gasar Champions League a daren yau Liverpool na wasa da Atalanta a Group D. Sannan kuma a Group B Inter Milan na wasa da Real Madrid. Real Madrid na wato na da ci ɗaya. Liverpool kuwa da Atalanta babu ci. Sannan tun a wasannin farko Man City ta yi nasara akan Olympiacos da ci 1-0 a Group C. Sannan a Group B Borussia Mönchengladbach ta sami nasara akan Shakhtar Donetsk da ci 4-0. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.